بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Yau ita ce ranar Juma'a ta farko a watan Zulhijja, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 5 miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2026. Gama a cikin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kuma wannan rana mafi daraja, mafi falala, ita ce ranar Juma'a. Rana ne da ake yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, dalilin faɗin Allah: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Rana ne da ake karanta Suratul Kahfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man qara'a Suratul Kahfi yawmul juma'a", wanda duk ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, Allah zai haskaka masa tun daga yau har zuwa rana ita yau. Rana ne da ake ziyartar makabarta. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Zurul qubura fa innaha tudhakkirukum al-akhirah." Annabi ya ce ku ziyarci makabarta, ziyarar makabarta na tunasar da ku lahira. Rana ce da ake yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala, dan Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila." Ya ku wadanda kuka imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, sa'annan ku tsarkake shi safiya da marice. Musamman cikin waɗannan kwanaki guda 10, hadisi ya tabbata daga al'imamu Abi Huraira radiyallahu anhu, ya ce sun kasance shi da Abdullahi dan Umar sukan fita kasuwa, yukabbirani, suna yin kabbara, wa yukabbirin nasu bi takbirihima, su kuma mutane suna yin kabbara da kabbarar da suke yi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Waɗannan su ne kabbarorin da ake yawaita yin su a cikin kwanakin nan masu albarka guda 10. To saboda haka mu yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan rana. Rana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da Musa fararen kaya. Rana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu zuwa sallar Juma'a a sa'a ta farko. Annabi ya ce duk wanda ya zo Juma'a a sa'a ta farko, Allah zai bashi lada kamar girman raƙumi, na biyu girman saniya, na uku girman rago, na huɗu girman kaza, na biyar girman kwan kaza. Wanda ya zo a sa'a ta ƙarshe zai tsira da ladar jami'i. Rana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk Allah ya anshi rayuwarsa daren Juma'a ko ranar Juma'a, an ɗauke masa tambayar kabari. Rana ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu wato sadar da zumunta ga 'yan uwanmu. Rana ce da ta ƙunso alkhairan da la tu'addu wa la tuhsa. Daga cikin haɗarin da mutane za su jefa kansu a cikin wannan rana ta Juma'a, duk mutumin da ya rasa sallar Juma'a da gangan, ba tafiya ba, ba rashin lafiya ba, ba bacci ya ɗauke shi ba, kawai bai ga daman ya bi Juma'a ba, to za a kasa imanin shi kashi uku, za a zubar da kashi ɗaya. Wal iyazu billahi, Allah subhanahu ta'ala ya kare mu. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu ribaci wannan rana da alkhairan da ta kunso, domin Allah subhanahu ta'ala ya gargaɗi masu imani: "Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'." Ya ku waɗanda kuka yi imani, in an yi kiran sallah a ranar Juma'a, ku yi gaggawa zuwa ga ambatan Allah, ku bar ciniki. "Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Wannan shine mafi alkhairi a gare mu idan mun kasance masu sani. Idza qudiyatis sala, yayin da aka kammala sallah, fantashiru fil ardi, watsu a ban kasa, wa btagu min fadlillahi, mu tafi neman falalar Allah, wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Mu ambaci Allah da yawa, tabbas za mu samu rabauta. Allah madaukakin sarki ya sadu da mu da alkhairan wannan rana. Mu da muka tawo aikin hajji, Allah ka sa hajjin mu ya zama mabrur, wa sa'ayan mashkur, wa zamban maghfur, wa tijaratan lan tabur. Sannan waɗanda ba su samu halin zuwa ba, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi lahiyarsu. Allah madaukakin sarki ya sa wato ibada da za su ita ma ta zamto karɓaɓɓiya. Ya wadud, ya zal arshil majid, ya fa'al lima yurid. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.